Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tsari na mai suna Content for Creators, wanda a yau za mu yi muku bayani, ko kuma in ce a yau darasin da muka kawo muku wani darasi ne, ko kuma in ce wani content ne mai matukar muhimmanci kuma mai matukar sauki, wanda wannan content din ba wani abu bane, ko kuma in ce ba wani abu ne boyayye ba, face wani abu da ake kira home remedies. Home remedies wata hanya ce mai matukar muhimmanci kuma da za ta matukar taimakawa mutane da yawa. Suna son wannan abu kuma suna bibiyarsa sosai a YouTube. Saboda haka na ga ya kamata mu fara kawo muku, ko kuma in ce mu muku bayani akan sa, yadda kai ma zaka iya yi ka dora a channel ɗinka. Wanda wannan home remedy din ba wani abu bane face wasu hanyoyi da ake bi, ko kuma wasu hanyoyi da ake koya wa mutane yadda za su kare kansu ko kuma yadda za su kiyaye kansu da kansu. Ba wai sai suna zuwa. Misali, zaka ga akwai mutane da yawa, ko kuma musamman mata, akwai waɗanda suke fama da wasu cututtuka ko wasu matsaloli na rayuwa waɗanda suke addaba su a jikinsu, wanda ya shafi fatar jikinsu ko kuma wani bangare dai na jikinsu, wanda wannan abu yana matuƙar damun su, kuma abu ne wanda yake kawai kusan ko da yaushe zai iya faruwa, wanda mutane da yawa idan wannan abun yana damun su sai kaga sun je suna ta bibiyar masu magani ko suna ta zuwa asibiti suna ta wahalar da kansu, bayan kuma akwai wata hanya, ko kuma in ce akwai wasu damammaki wanda mutane za su iya amfani da su su haɗa magungunan ko kuma su haɗa wasu remedies da za su taimaka wa kansu ko za su kiyaye kansu, wanda a cikin abincinsu za su iya haɗawa. Haka zalika za su iya amfani da wasu abubuwa, wasu sinadarai wanda za su haɗa waɗannan magungunan ko kuma waɗannan abubuwan da za su taimaka wa kansu. Kamar misali yanzu mata, akwai mata waɗanda suke fama da irin matsaloli ko na fata ko na gashi ko na wani abu dai ko wani bangare na jikinsu. Zaka ga suna samun wasu matsaloli da yawa, amma kuma ba za su iya, ko kuma in ce za su yi ta shan wahala ko za su yi ta wahalar da kansu wajen zuwa gurin masu magunguna da waye da waye. To a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi muku bayani akan wasu hanyoyi da za ku bi ku dinga koyar da mutane, wanda ba wai dole sai ka iya abun ba, kai ma kawai bincike zaka je ka iyo ka tabbatar da wannan abun, sannan kai ma ka zo ka koya mutane. Wanda akwai hanyoyin da zaka bi ka samu waɗannan hanyoyin a rubuce, akwai kuma hanyar da zaka bi ka samu waɗannan hanyoyin a practically, ma'ana video, wanda kawai zaka ga video ana gudanar da wannan abun, wanda kai ba wai zuwa zaka yi ka ce dole sai ka gudanar da wannan abun ba. A'a, wannan bidiyon da ka gani a YouTube ko kuma a wani guri dai ka ga wannan bidiyon, shi zaka ɗauko ka yi amfani da shi. Wanda a cikin wannan tsari, ko kuma in ce a cikin wannan darasin, zamu koya muku yadda zaka ɗauko wannan bidiyon da kuma yadda zaka yi amfani da shi da kuma yadda zaka samo hotuna waɗanda suka shafi waɗannan ayyukan naka ka yi amfani da su a cikin wannan abu mai suna home remedies. Wanda kamar yadda kuka sani a YouTube, kamar yadda na faɗa muku a darussan baya, a cikin YouTube duk abin da kake nema a duniyan nan, in dai tunaninka ko kwakwalwarka za ta kawo wannan abin yaya ake yin sa, insha Allah idan kai searching a YouTube zaka gani. Saboda haka duk lokacin da kake tunanin ga wata cuta ko ga wata matsala da take damun mutane, saboda haka kana so ka gano menene maganinta domin ka koya wa mutane, to kawai idan ka je kai searching akan wannan cutar ko kuma wannan matsalar da take damun mutane, kana yin searching zaka ga bidiyoyi da yawa, wanda a cikin su kawai zaka zaɓi bidiyon da kaga yayi maka kawai ka ɗauko shi, ma'ana bidiyon da kaga ana yin abin dalla dalla yanda ya kamata. Akwai bidiyoyi, misali akwai channel ɗin da zaka shiga ka ga bidiyoyi wanda gashi nan suna yin abin ne practically, suna nuna mutane ga yadda ake yi, ga yadda ake haɗawa, wanda zaka ga wasu misali sun ɗauko kamar irin su albasa haka, sai su zo su haɗa da wani abu su tashi wani sinadari wanda zai yi maganin wata cuta kaza. Wanda akwai ɓangaren wanda zaka ga suna yi kamar irin na magungunan waɗanda suka shafi matsalar gashi ko matsalar fata ko wani abu da wasu dai matsaloli, duk wasu matsaloli da suke damun mutum wanda yake tunanin ya zai iya magance su. To insha Allah idan kai searching a YouTube zaka samu yanda za a magance wannan abun, kuma zaka ga an yi bidiyon sa. To kai abu mai sauki da zaka yi shine kawai zaka haɗa ɗan background ɗinka. Idan kana da waya mai kyamara, kawai ka zo ka seta ta, kawai ka fara bayani akan cewar ga yadda za a haɗa wannan abun. Kawai idan ka yi bayani ka faɗa wa mutane ga yadda za a haɗa wannan abu, ga yadda za a haɗa wannan abu, to wannan bidiyon da ka ɗauko ka kalli wannan aikin, misali idan kana bayani ga yadda za a haɗa, to kana bayanin ana nuno ka kana bayanin. Duk lokacin da zaka ce a samo sinadari kaza, misali zaka ce a samo albasa haka, ko a samo zuma, ko a samo dubino, a yi wani abu, a ƙirƙiri wani abu, to ka nuno wannan dubinon, ko da hotonsa ne ka je ka samo sai ka haɗa ka nuno shi, gashi nan kana bayani ana nuno shi. Wanda idan misali wani baya jin yarenka, to idan ya ga ana nuno wannan dubinon ko ana nuno wannan albasar ko ma dai menene ko ma wannan sinadari ne kake so ka koya mutane yadda ake amfani da shi, idan ya ga ana nuno shi, to ana ya san cewar ana nufin misali na ɗaya ana buƙatar a kawo sinadari kaza, na biyu ana buƙatar a kawo sinadari kaza, to zai fahimta kasancewar kana saka hotuna ko kuma kana ɗan yanko short video daga cikin wannan bidiyon da ka gani. Idan suka sako, misali suka nuno kamar albasa, sai ka ɗauko wannan albasar da suka ɗan nuno haka kawai sai ka ɗan sa ta. Amma kada ka sa wai ai ta nuno ta, ai ta nuno ta, a'a. Kawai idan suna kana bayani sai ka dinga ɗan ɗaukowa gurin da kake ɗan bayani, sai ka ɗan ɗauko ka ɗan saka. Idan ya ɗan yi daidai da bayanin ka kawai sai ka wuce shi. Haka zalika a daɗa nuno ka, sannan sai ka ɗan daɗa saka wani. To idan.
Idan ka haɗa haka, kamfanin YouTube ba za su taɓa sa maka copyright ko kuma ba za su taɓa sanar da shi wannan mai wannan channel ɗin akan cewar wai an yi amfani da kayansa ba, saboda ka ɗan ɗau wani sashi ne na kayan. Kuma a kamfanin YouTube, ko kuma in ce a harkar YouTube, akwai wani abu da ake kira YouTube Similar Protect, wanda wannan abun yana kula da kamanceceniya ne dangane da harkar YouTube. Duk wanda yake bibiyar mu a channel ɗin mai suna Kasuwar YouTube, mun yi bayani akan wannan abu mai suna YouTube Similar Protect. Saboda haka kaga wannan yana da matukar muhimmanci ka dinga ɗan yayyanka ko kana ɗan samo hotuna. Misali, kawai abin da za ka yi shine za ka je ka samo bidiyo na yadda ake magance abu kaza. Kawai idan ka samo, sai ka kalli wannan bidiyon. Kai kuma idan ka kalla, kawai za ka ɗau abin da suka faɗa ko kuma abin da ka gani suna yi a cikin bidiyon, sai ka zo ka tsara naka da Hausa. Kasancewar akwai mutane da yawa waɗanda suke buƙatar wannan abin, amma kuma su Hausawa ne ba Turawa ba ne. Kuma mutanen mu yanzu ba su yi irin, ko kuma in ce ba sa yin irin wannan abin irin sosai sosai ɗin nan. Channel ɗin da ake yin irin waɗannan abubuwan ba su yi yawa ba. Saboda haka kai ma za ka iya buɗe channel ka dinga kawo irin waɗannan remedies ɗin, ma'ana home remedies, wanda zaka ga abubuwa ne ga su nan ake yin su. Zaka ga wani remedies din ma ba wai abu ne wanda ya shafi magani ba, abu ne wanda ya shafi abubuwan ma da kuke amfani da su. Misali, akwai remedies wanda ya shafi abinci, wanda kawai zaka ga abinci ne ake koyarwa, yanda ake hada abinci kaza, ko kuma yanda za a hada sinadari kaza da sinadari kaza na abinci yayi daɗi. Kaga wannan ma remedies ne zaka iya dinga samowa, wanda kai kawai samowa zaka yi ka kalla. Idan ka kalla, kai kuma ka zo ka hada naka, ka kirkiri naka bidiyon, wanda shine ake kira creating a harkar YouTube, wanda kai ne creator, ma'ana mai kirkirar bidiyo, kana dora a channel ɗinka, kuma bidiyon zai kasance naka ne. Saboda haka ba wanda zai sa maka copyright, saboda kai ka kirkiri kayanka. Kawai dai ka dan yi amfani da wani sashi ne ko wasu bangarori na bidiyoyin wasu kake dora. To idan ka samo bidiyon ka kawai da ake bukata, idan ka samo ka kalla, ka fahimci abin da ake nufi a wannan bidiyon, kawai sai ka je ka dan sa ko kyamarar ka ko yar wayar ka, in kana da waya haka mai dan kyamara, kawai ka kafe ta, sannan ka hada background ɗinka wanda za ka ke gudanar da aikin ka a jiki. Abin da ake nufi da background, kawai abin da zai kasance a bayan bidiyon ka, ma'ana a bayan ka yayin da kake gudanar da bidiyon. Idan kana da background wanda zaka iya haɗa ko zaka iya dan kashe kuɗi ka haɗa, to zaka iya amfani da wannan damar. Haka zalika, idan kuma baka da wannan damar, to zaka iya haɗa background wanda ake haɗawa na editing, wanda kawai zaka nemo abin da ake kira green screen, ma'ana wani koren kyalle ka saka a bayanka. Idan ka saka a bayanka a KineMaster, na san akwai waɗanda da yawa ba su iya KineMaster ba, saboda haka ma akwai abin da muka tanada wanda za mu koyar da KineMaster da yadda ake amfani da ita a cikin wannan tsari namu mai suna Content for Creators, wanda idan muka koya muku, ko kuma in ce idan muka zo mu koya muku, za mu nuna muku yadda ake amfani da ita, yadda ake cire green screen, yadda ake shigo da sauti, yadda ake cire sauti, yadda ake ƙara sauti, da komai da komai, duk wani abu da kuke bukata. Insha Allah idan muka zo mu koyar da KineMaster, za mu koyar kowa yadda zai fahimta insha Allah. Saboda haka wannan content mai suna home remedies yana da matukar muhimmanci. Ya kamata, kamar yadda muka faɗa maka, kawai ka je ka ɗan samu aiki, ka ɗan samu ya ake haɗa sinadari kaza, sinadari kaza da kaza, a fitar da wani magani na abu kaza, wanda kai ma idan kana yi kana ɗora, idan kana yi kana ɗora, insha Allah wata rana zaka sha mamaki, saboda ana bibiyar irin waɗannan channel ɗin sosai. Shi yasa muka ga ya kamata mu kawo muku su, ko kuma mu kawo muku yanda ake amfani da su, ko kuma yanda ake haɗa wannan home remedies ɗin, saboda kuma za ku iya kirkira kuke ɗora a channel ɗinku. Ma'ana za ku iya buɗe channel wacce ta shafi irin wannan home remedies ɗin, ku je ku dinga ganowa, kuma kuna zuwa kuna haɗa kuna ɗora, wanda insha Allah za ka samu abubuwa muhimmai guda biyu. Wanda abu muhimmi na farko shine za ka samu ilimin muka sosai dangane da irin waɗannan abubuwan na home remedies, wanda kawai wani zuwa zai ma yake tambaya akan cewar yana da matsala kaza, wanda kai kuma zaka ce masa ya je ya haɗa kaza, ya haɗa kaza, insha Allah zai yi. Kaga ka samu ilimi na yadda ake haɗa abubuwa. Haka zalika kuma zaka dinga samun abin da zaka dogara da kanka yayin da ka kai matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka. Sannan kuma idan kaga kana da dama, zaka iya fara kirkirar irin waɗannan abubuwan kana sayarwa, saboda idan kana da irin wannan channel din, mutane da yawa za su dinga kiran ka akan cewar suna so ka ba su magani kaza ko kuma ka haɗa musu magani kaza, wanda insha Allah kai kuma zaka je kawai ka iyo searching ne, ka je ka nemo wannan maganin, ka nemo yanda ake haɗa shi da komai da komai, ka zo ka haɗa ka sayarwa mutum, kuma insha Allah in ya sha wannan maganin zai amfani. Saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda harkar YouTube ake samun su, kuma suna da matuƙar tasiri sosai sosai, wanda a yanzu haka ina da wani aboki wanda shi irin wannan abin ya fara. Wallahi tallahi yanzu abin da yake samu a harkarsa, yana samun kuɗi daga harkar YouTube ɗin da yake yi, ma'ana ya tara subscribers da yawa, ya tara mabiya. Saboda haka in ya ɗora bidiyo, kamfanin YouTube suna biyan sa. Haka zalika kuma yana samun kuɗi daga kira da mutane suke yi masa akan cewa suna so su sai magani daga gare shi, da kuma wasu kawai so suke koya musu ma ya ake haɗa magani ko wani abu makamancin haka, wanda kuma kuɗi za su biya shi ya koya musu wannan abu.
Kasancewar wannan abu yana da matukar muhimmanci, shi yasa muka ga ya kamata mu shigo muku da shi cikin wannan tsari mai suna Content for Creators. Saboda haka wannan shine ƙarshen bayani dangane da wannan abu mai suna Home Remedies. Saboda haka insha Allah nan gaba za mu yi muku bayani, ko kuma in ce za mu kawo muku hanyoyi wanda za mu koya muku yanda za ku kirkira irin waɗannan bidiyoyi cikin sauƙi, wanda za mu kawo muku application daban-daban wanda za ku yi amfani da su wajen kirkirar ayyukan ku, wanda insha Allah wanda kun yi amfani da su za ku ji daɗi sosai sosai.